Flick da alama ya ɗauko mana ruwan dafa kanmu, domin kuwa Osasuna ce ta caskali Barcelona da ci 4-2. Barca ta haɗu da wannan ibtila'i ne na rashin nasara biyu bayan canje-canje da Hansi Flick ya yi ga ƙungiyar ta Barcelona, saboda shirye-shiryen da yake na fafata gasar zakarin nahiyar Turai, wato UEFA Champions League. Ya fito da 'yan wasa waɗanda suke 'yan biyu saura kwata, yayin da Osasuna suka zagi suka yi haɗaɗɗen haɗi, haɗin kauri, sai gashi sun jiga mana aiki. Yanda wasan ya kasance kuwa shine Budimir ne ya ci ƙwallo a minti ta 18, Bryan Zaragoza ya ci ƙwallon shi a minti ta 28, yayin da kuma suka so su ƙara, sai Pau Victor a minti na 53 ya ci ƙwallo, yayin da suka daɗa ƙwallo ta uku a minti na 72, sai kuma a minti na 85 suka ƙara ƙwallonsa ta huɗu, yayin da Lamine Yamal ya ci ƙwallo ta biyu ga Barca da a minti na 81. Yanzu dai wasan an tashi 4-2. Barcelona za ta ci gaba da zama matakinta na ɗaya, yayin da za ta jira wasan dabin Madrid. Idan Real Madrid ta yi nasara, za ta dawo tana da maki ɗaya tsakaninta da Barca. Idan kuma Real ba ta yi nasara ba, to tabbas aiki ya jike wa Real Madrid. Yanzu dai fatanmu a caskali Real Madrid kamar ci 5 babu ko ɗaya a wasan da za a buga da Atletico Madrid. 'Yan amana, me fatan ku? A huta lafiya.